Ɗan Fodiyo ya rubuta littafin. Ɗan Fodiyo ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil mursalin. Amma ba'adu. Ɗan Fodiyo bayan yayi godiya ga Allah, yayi salati, ya sallame wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce to bayan haka, fahaza kitabu hidayatu tullabi ila tariqis sawab, ga littafin da ke shiryar da ɗalibai zuwa ga hanyar daidai. Auda'atu fihi asharata ashiya. Dan Fodiyo ya ce abubuwa 10 na tara maka a ciki, ya kai ɗalibin ilimi. Awwaluha, Dan Fodiyo ya ce na farko, anna jami'a ma ja'a an shari'i alaihi salatu wassalamu la yusamma mazhaban li ahadin. Duk abin da ya zo daga manzan Allah ba a kiran shi mazhaban wani. Saboda haka in dai manzan Allah ya yi, to ka a ce mazhaban wani, don in aka ce mazhaban wani, an baka dama kenan ka ce a yau ni ma kuma ga tawa ai. Amma kai ka isa a ce maka wannan manzan Allah ya ce, ka ce to ai ni ma ga abin da na ce, kai asuwa. Amma ka gan aka ce wannan mazhaban wani ce, to an nemi ai wasan kura ne da maganar, kuma an nemi a lalata maganar. Haza da'abul mubtadi'a, wannan ɗabi'ar 'yan bid'a ce. In aka kawo musu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai su ce to ai mu Malikawa ne, ya za ku kawo mana mazhaba Ahmadu dan Hambali? Ya za ku kawo mana mazhaba Ishaqa dan Rawiya? Ya za ku kawo mana mazhaba Shafi'i? Mu Malikawa ne. Ma'ana ya kawar daga maganar daga inda ake yin ta. Yanzu ba maganar Maliki da Shafi'i ba ce, yanzu ana maganar manzan tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haramun ne in aka ce manzan Allah ya ce maka cewa na ya ce. Saboda Tirmidhi ya ruwaito hadisi sahihi, wata rana sahabi Abdullahi dan Umar yana wa'azi, sai ce manzan Allah ya ce a je a yi aikin hajji amma a yi tamattu'i. Sai wani ya ce wa Abdullahi dan Umar, amma babanka Umar shi kuma yana umarni ne da a rinka yin ifradi. Sai Abdullahi dan Umar ya ce magana manzon Allah zaka bi ko ta ubana? Sai mutumin ya ga tashin hankali game da Ibnu Umar, sai ya ce a'a, karamaka Allah, zan bi magana manzon Allah ne. Amma duk da haka Ibnu Umar ya riga ya ɗauki zafi, sai ya ce fita ka bani wuri. Ya wartake shi daga cikin masallacin, ya kore shi. Dan me zaka dagwalgwala mana atmosphere, yanayin ma ka gurɓata shi? Aka ce manzan Allah ya ce, waye kuma Umar? Kuma Umar ɗin nan kai ka san shi waye a musulunci? Kuma Umar ɗin nan kai ka san shi waye a wurin Abdullahi dan Umar? Mahaifin shi ne, malamin shi ne, sahabin manzan Allah ne. Amma aka ce manzan Allah ya ce, to duk wani mai daraja kuma kaf, to kar a kawo maganar shi. In ba haka ba, to ana nuna rashin darajar shi ce ma. Domin shi ya isa ya magana ya muƙabalanci manzan Allah? Bai isa ba. Saboda haka Ɗan Fodiyo ya ce in aka ce hadisi, shari'a, sunna, to wannan ba a kiran shi mazhaba kowa. Ɗan Fodiyo yake cewa bal huwa shari'atun, sunan wannan abin da ya tabbata a hadisi shari'a, yajibu al'amalu biha ala kulli mutadayyinin bil islam. Duk wanda yake bin addinin musulunci to dole ne ya bi, saboda yanzu maganar manzan Allah ce. Kai baka ƙaunar manzan Allah? Me yasa za a ce maka manzan Allah ya ce, sai a nemi wasa da hankali, sai a ce a yo amma wannan maganar ai Imamu Shafi'i ne ya yi ta. Sai a ce ƙarya kake, wannan manzan Allah ne ya yi. Eh to amma ai kuma Imamu Shafi'i ya ba da fatawa irin wannan. Sai a ce kan a haifi Imamu Shafi'i akwai wannan magana ko babu? Akwai ta, to a yi ta saboda manzan Allah ya faɗe ta. Amma ƙoƙarin wasa da hankalin mutane ne, ana ce maka manzan Allah ya ce, kana cewa ai ra'ayin Shafi'i ne, wannan ra'ayin Abu Hanifata ne, wannan ra'ayin Imamu wane ne, ai wannan mazhabar suwana ne. Saboda haka musulmi, kar ku yadda ai muku wayau a raba ku da addinin manzan Allah, a raba ku da fatawar manzan Allah da sunan cewa wai wannan ra'ayin wane ne. A'a, tun da manzan Allah ya faɗi, Ɗan Fodiyo ya ce shari'ar musulunci ce, waya jibu ijabatu da'awa kulli man da'a ilaihi. Kuma duk wanda ya kira ka dole ka amsa mai. Ɗan ɗariƙa ne, ɗan izala ne, ɗan shi'a ne, kowa ne kai, ko iblis ne ya bayyana a garinku, in ya kawo hadisi, in dai an san na manzan Allah ne, wajibi abi. Saboda Abu Huraira an naɗa shi shine shugaban kwamitin tara zakka, ya zo ya ga an sace zakka, ya tsaya yana jira.
Can sai ga wata giwa ta taho, sai ta rikida, sai ta zama tsoho, sai tsoho kuma kawai yana taɓa bango sai ya ɓace. Sai can ga tsoho ya fito da kwando guda cike da hatsi. Abu Huraira sai ya ci kwalashi. Kaji maza, kaji maza. Kai yanzu ka ga wata fatalwa ta taho ta rikida ta zama kura, ta zama balbela, ta sace maka yadi shadda, ba gudu za ka yi ba? Amma Abu Huraira sai rimbace shi. Sai tsohon nan ya ce, ka yi haƙuri, ga tsufa, ga iyali sun min yawa, ga ni talaka, amma ba zan kuma ba, ba zan dawo ba. Sai ce shi kenan, je ka. Yana zuwa wurin Annabi, sai Annabi ya ce, Abu Huraira, ina mutumin nan da ka kama? Tab! Abu Huraira ya ji wani sabon karatu kuma. Ai manzan Allah ka sani ma, yo Allah ya gaya mishi, ba shine manzan Allah ba? Sai ce wallahi ya yi kukan talauci da iyali nasa kai, sai ce zai dawo. Abu Huraira ya ce tunda Annabi ya ce zai dawo, sai na tabbatar zai dawo, sai na je na tsaya. Can sai gashi ya dawo, ya rikida giwa, ya koma mutum, ya fito ya sake sata, na sake cin kwalashi. Ya ce ya sake man alkawari, na je Annabi ya ce min zai dawo. Ya ce rana ta uku na tsaya. To ina danƙar shi sai na ce yau kam abin da zai hana kai ka wurin manzan Allah ban gan shi ba. Sai ya ce saurara, bari in baka wata addu'a a cikin littafin ku, in ka lazimce ta da safe har yamma, da ni da irin ya ba za su zo ba har safe har ka. Ya ce gata, ita ce Ayatul Kursi. Sahabbai kuma suna son alheri. Sai ya ɗauko Ayatul Kursi, dama ya akwai ta, amma wannan falala ce bai sani ba. Sai ya zo ya gaya wa Annabi, sai Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, gaskiya ya faɗa maka, sai dai shi maƙaryaci ne. To kada ƙiyayyarka da kake wa 'yan izala ta sa su ce maka Annabi ya ce ka ce ƙarya ne. Kada ƙiyayyar da kake wa 'yan ɗariƙa ta sa su ce Annabi ya ce ka ce ƙarya ne. In aka ce Annabi ya ce, yanzu kuma ba magana ɗariƙa, ba magana izala, ba magana salafiya, ba magana ƙungiya, ba magana demokuraɗiyya. Yanzu kowa sai dawo cikin taitayin shi. Domin idza qala al-hazanu fasaddiquha fa innal ilma ma qala al-hazanu. Idan waɗanda suka isa su jawabi suka isa suka yi, to magana ta ƙare. Annabi ya isa ya faɗa. Jama'a kun fahimta da kyau? Saboda haka Ɗan Fodiyo ya ce duk wanda ya kira ka kai aiki da sunna, to wannan yanzu kuma babu magana son zuciya, sai ka ce malam Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan iyayenka. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, wa'azi ya ce jama'a ku yi aikin hajji tamattu'i. Sai wani almajirin shi Abu Jamra ya tafi aikin hajji tamattu'i ya dawo. Yana kwanciya bacci sai ya ji ana magana da shi a mafarki, ana ce mishi hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjin ka tayi, umarka an karɓa. Sai zo ya gaya wa malamin shi, akramakallahu, fatawar da kai min na yi aiki da ita, kuma na ji a mafarki an gaya min hajji ta tayi, umarata ma an karɓa. Ibnu Abbasin daɗi ya je ce zauna, dama ni ina cin fanco, ana kawo min fanco, ana kawo min allowance, ka zauna duk wata zan yanki rabi in baka saboda ka dace da sunna. Don haka jama'a kun ji, mutumin da ya dace da sunna ba faɗa ake da shi ba, ƙaunar shi ake, nuna mishi alhini ake na a ja shi jika, a so shi, a ƙaunace shi, a jinjina mishi. Saboda haka ku daina kyamar sunna saboda bambancin ƙungiya ko ɗariƙa ko mazhaba ko yare ko wani abu. Abin da Ɗan Fodiyo yake cewa kenan. Ku ji wannan magana da kyau. Wannan littafin jama'a, wani babban malami Bayarabe a ƙasar Yarbawa, Malam Adamu Ilori, ya ɗauki wannan littafi ya yi da'awa da shi a cikin Yarbawa. Nan ne ya samu salama. Yana nan makarantar shi da gidan shi a Agege, ana cewa Markas. Babban malami ne, ya yi ƙoƙarin kiran Yarabawa 'yan uwan shi a bar bid'a, a bar cuta, a bar tsubbu, a bar kaza. Sai aka taso bai, sai ya rubuta wannan littafin, ya rubuta a cikin ɗaya daga cikin littattafan shi. Ya ce to ai wannan da'awar ba ni na fara ba, ku kun yarda da Ɗan Fodiyo, kuna zuwa hubbaran shi, kuna zuwa ziyara Sokoto, ga abin da Ɗan Fodiyo ya ce. Sannan Adamu Ilori ya ce ya ɗan samu salama, amma da an buɗe mai wuta. To Sardauna, malaman zamanin shi su Abubakar Gumi a nan cikin gida da su Malam Sayyidul Ahali daga Masar suka nuna mishi cewa zaman lafiya kawai shine a tsaya akan abin da manzon Allah ya ce. To sai su Malam Abubakar Gumi suka ce kuma kakanka Ɗan Fodiyo Shi kanshi ya rubuta littafi akan haka. Shine 1964 aka fito da wannan littafi, aka rubuta shi, aka buga shi, aka yada shi kyauta, lokacin ake raba shi. Gashi nan Dan Fodiyo ya ce duk abin da ya zo daga Annabi ba a kiran shi mazhabar wani, shari'a ce, kuma duk wanda ya kira ka kawai ka bi. Karka ce a'a, wannan ba masallacinmu ne suka yi, wannan ba makarantarmu, a'a, wannan ba ɗariƙanmu. An ce maka manzan Allah ya ce eh. Idan shakka ce ta kama ka, to sai ka ce ala gafata malam, wannan hadisan ina za mu same shi? Sai ka duba, in ya tabbatar maka shi kenan. Magana shi dan ɗariƙa ne, magana shi ɗan Izala ne, magana shi ɗan PDP ne, magana shi ɗan sabuwar jam'iyya, magana shi ɗan tawaye ne. Yanzu manzan Allah ne ya ce. Jama'a.